Suratul An'am aya ta 88, Allah ya lissafo jerin giyar annaba ayoyin baya. Da Allah ya lissafo jerin giyar annabawan Allah, daga ƙarshe sai Allah ya ce walau ashraku, da za su haɗa Allah da wani, la habita anhum ma kanu ya'malu, duk abin da suka aikata duk da ya ruguje, da ba su amfana da komai ba. Wannan annabawa ake faɗawa haka jama'a, ta wannan tsakuwa dan aya ta ji tsoro. Allah madaukakin sarki ya ba da labarin Annabi Ibrahim, mutumin kirki ne, jagora ne, mai tsayin daka ne wajen bautan Allah, kuma bai daga cikin mushrikai. Inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikin. Saboda haka jama'a, lallai ne, dole ne, wajibi ne a bautawa Allah shi shi kadai. Abinda muke jawo hankalin jama'a shine tun daga masu wa'azi da limamai masu huɗuba da masu karantarwa, a yawaita saka littafan tauhidi a karantar da mutane su san Allah. Don an ja baya da karantar da tauhidi, wannan ya sa jama'a shirka tana yaɗuwa. Jama'a, shirka tana yaɗuwa a cikin al'umma. Zaka ji gashi nan abubuwa suke na shirka, kalmomin shirka kusa da Allah, wanda irin waɗannan kalmomin kaɗai ya isa jama'a Najeriya ta kasa zaman lafiya. Irin waɗannan kalmomin jama'a, kar ku manta fitinan Shi'a da abubuwan da suke na zagin sahabban manzon Allah. Allah madaukakin sarki ta jarabtar al'umman ƙasar da fitintunu kala-kala. To sai aka wayi gari a yau kuma fitinan 'yan ɗariƙu su kuma sun koma suna kalmomi waɗanda ya fi na 'yan Shi'a da suke bayyanawa, kalmomin zagin Allah, nuna Allah ba bakin komai ba ne. Amma abin da ya jawo haka jama'a shine sharrin shehinan ɗariƙa. Shehinan ɗariƙa masharranta ne. Me yasa na ce masharranta ne? Tun tuni ba sa karanta da al'ummarsu girman Allah, ba sa nuna masu falala da darajar manzan Allah, ba a nuna masu girman sahabban manzan Allah, sai ana nuna masu girman Shehu Tijjani, girman Inyasi. To tunda su ake nuna masu girman su, ba a nuna masu Allah ba. To a ɗabi'a ta ɗan adam, duk wanda aka waye gari aka nuna mai girman shi, ba a nuna mai girman wani ba, to wannan zai koma yana girmamawa. Saboda haka tunda ba a nuna masu Allah ba, ba su san Allah ba, shi sa yau matasansu da muridansu baki ɗaya suka koma suna ganin Ibrahim Inyasu ko Shehu Tijjani ko wasu shehinnan nasu ko waliyan ƙaryansu sun fi Allah girma, su ne suka cancanta a bauta mawa. Ka kalli yadda suke abubuwa, suke maganganu na kafirci. Ranar Litinin ta wuce jama'a, wannan ba labari ba, ba a rediyo ba, a yanar gizo ba, a kaza ba, wannan ni na shiga cikin kasuwan Amaru jama'a, cikin garin Zaria. Na ɗauko kaya haka, wani yaro zai wuce sai na ɗan zungure shi da kayan. Wai ko wanda zai sai ce Shehu Tijjani. Sai na ce, malam, da Allah ka kira da ya maka alheri, Shehu Tijjani ba zai amfana maka komai ba. To kalmar da ya faɗa jama'a ta kafirci cewa waye Allah, kalmar da ya waye Allah, ana maganar Shehu Tijjani, ai shine Allah. To kun ga jama'a, idan aka zura idanu irin waɗannan abubuwan suna faruwa, kowa ya shiru, shugabanni da sarakuna da 'yan siyasa kowa ya shiru. Me yasa? Saboda ba mulki aka taɓa ba, ba siyasa aka taɓa ba, ba maganganu aka yi wanda za su taya musu da hankali a shugabancinsu ba, sun yi shiru ana tsokalar Allah. Wallahi jama'a, to fitina za ta iya gama kowa a cikin ƙasar gabaki ɗaya. Dan Allah ne yake cewa wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Fitinar da in ta taso to ba masu zalunci kaɗai take ainihin gamawa da su ba, har da wanda ma ya ainihin ya koma gefe guda da ɗan ba ruwana da wanda bai wa kowa duk sai ta haɗa da shi. Saboda haka shugabanni dole waɗannan shehinan ɗariƙan a zaunar da su, ko dai su karantar da al'ummansu, muridansu addini, su koya musu tauhidi, su fassara musu qul huwallahu tare da tafsiran malaman sunna, ba da ka ba. Tafsiri da kuke da ka shehi faɗar da mutane kuke yi. Duk wanda ya ce zai tafsiri da ka jama'a, to ɓatacce ne, kuma ɓatar da mutane yake yi. Dan ra'ayin shi zai faɗa, fassarar shi zai yi, ba fassarar manzon Allah ba, ba wacce aka samo daga sahabbai ba, ba wacce aka samo daga manyan malaman tafsiri wanda duniyar musulunci ta yadda da su. Yanzu tashi ta kan shi ne zai yi, to shi kuma ɓatacce ne, to akan ɓata zai ɗora mutane. Saboda haka ku kuma ɗan ɗariƙu, ku daina ruɗuwa da 'yan Kadunanku da 'yan Abujanku ga baki ɗaya, ɓangaren Kaduna da Abuja duka, ku daina ruɗuwa don shugaban ƙasa Buhari ko wani ɗan siyasa Ya sa albarka a taron ku, ya ce Shehu Inyasi ya kawo gudunmuwar musulunci a ƙasar. Wannan ya faɗa ne a matsayin siyasa, a matsayin shi na ɗan siyasa masu neman jama'a. Amma wannan baya nuna gaskiyar abin da kuke a kai, ƙarya kuke a kan shi. San ba addini kuke yi ba, wani abu daban kuke yi. Kalmomin da ake fusata Allah ta hanyar muridanku da kuka ki koya musu addini, ku ji tsoron Allah. Sannan masu faɗa a ji su tsaya su ɗauki mataki akan wannan ɓarnan, dan in ta taso to za ta fi muku fitina fiye da ɓarnan Boko Haram, za ta fi muku fitina fiye da ɓarnan 'yan Neja Delta, ta fi muku fitina. Ba don komai ba saboda wannan fitinar Allah ake fusatawa, sama da ƙasa ne za ta ruguzo ga baki ɗaya, za ta gama da ku, ba har inda za ka gudu kuma. Allah Maɗaukakin sarki ka tsare mu, Allah ka zaunar da ƙasar mu Najeriya lafiya, Allah ka ba mu fahimtar addini, hakikanin fahimta irin addini da annabi bauta wa Allah da shi da sahabban shi. Waɗanda ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Akwai bayan Allah da suke neman a taya su da addu'o'i, muna taya su da addu'a, Allah ka biya musu bukatun su duniya da lahira. Mu ma Allah ka biya mana namu ya rabbal alamin.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد